أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Mus'ab ibn Umair da ke nan da shan gwamna cikin garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. A yau Talata, yau nawa ne ga watan Rabi'u Thani? Yau 2 ga wata na Rabi'u Thani, shekara na 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 10 shekara na 2023 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun littafin Al'adabul Mufrad, wallafar Imamul Muhaddisin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan kuma shine darasinmu na 73 a karatun wannan littafi. Man ɗanyi satuttuka ba mu samu dama ba na mu zo mu yi wannan karatu. Ina jin na riga na faɗa muku uzuri kafin nan. Duk lokacin da aka ga ban zo ba, to wani abu ne mai mahimmanci ya hana ni zuwa. Kamar yadda na sha faɗa muku cewa sau da yawa nakan zo a makare, shi ɗin kuma yanayi ne yake sa in zaɓi ko in zo a makaran ko kada in zo. To dukan mu mun fifita cewa in dai har zai yi azam, to gwanda a zo ɗin ko da za a makara da a ce ba a zo ɗin ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da wannan karatun, ba za mu na samun yanke irin yadda ya faru a baya ba. Za mu tashi daga babin da malam ya masa suna babu al'afu was-safhu 'anil nas. Babin da ke magana akan al'afu da as-safhu. Al'afu shine yafiya, was-safhu shine kawar da kai dangane da cuta da mutane za su yi wa bawan Allah musulmi. Lafazin al'afu da as-safhu duk sun zo a Alƙur'ani mai girma. Fa'fu anhum wasfah, ko? Fa'fu wasfahu. To malamai suna cewa waɗannan kalmomin suna da bambanci wajen ma'ana. Al'afu shine ka yafe idan an yi ma ba daidai ba. Ma'anar yafewa shine kada ka ɗau fansa, kada ka rama abinda aka yi ma wanda yake ba daidai ba. Ƙyale wanda ya maka laifi shine ma'anar al'afu. Amma as-safhu kuma shine bayan ƙyalewa ɗin, bayan ka yafe ɗin, Kuma kada kai waiwaye abin nan gaba. Wato shine abin da ake cewa forgive and forget. Wato ka yafe kuma ka manta. Ba za ka na kawo wannan abin a zuciyarka ta yadda duk lokacin da ka ga mutumin za ka tuna cewa ai wane ya shine wanda ya mun kaza ba. A'a, wannan shine as-safhu. Don haka huwa ablaghu min al-afwi, ya fi kaiwa makura akan al'afu. Mun gane ko? To duka abubuwan guda biyu ake buƙata a wajen musulmi wajen mu'amala da mutane. Dole ya zanto ka zanto mai yafiya, ka zanto mai mantuwa na laifi da aka yi ma. Wannan shi zai sa ka ji daɗin rayuwa da mutane, kuma shi zai sa ka iya zauna da kowa komai irin halinsa. To malam zai kawo mana hadisai da suke nuna mana wannan. Hadisi na farko, hadisi mai namba na 243. Imam al-Bukhari yana cewa haddathana Abdullah ibn Abd al-Wahhab قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام ابن زيد عن أنس رضي الله عنه أن يهودي عليه وسلم بشاة مسمومة فأكل منها، فجيء بها فقيل: ألا نقتلها؟ قال: لا. قال: فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi sai daga cikin sahabbai suka ce: ala naqtuluha ya Rasulullahi, ba za mu kashe wannan matan ba kawai tunda ta yi nufin kashe ka? Qala, sai annabi ya ce: la, a'a, kar ku kashe ta. Qala: fama ziltu a'rifuha fi lahawati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban gushe ba ina ganin alamar dafin nan a lahawat na annabi sallallahu alaihi wasallam. Lahawat, malamai suna bayar da fassara guda biyu na allaha. Waɗansu su ce shine nan saman, ya ake kiran shi na ganda, handa, nan saman ko? Waɗansu kuma su ce a shine wajen soft palate ɗin nan na ciki. Me sunan shi da Hausa nan? To ai kai duk abu ɗaya kake ta maimaitawa. Na farko nan shine handa saman nan, na biyu kuma can ƙarshen shi. Ha? Maƙwallato ai a nan yake, tantanin maƙwallato ba kafin nan wajen ne nan rufin nan gaba ɗayansa daga farkon zuwa ƙarshe duk shine ganda. Amma dai kun gane maganan ko? Zai ce ban gushe ba nake ganin wannan ɗin. So in ma ciki ɗin ko kuma wajen annabi ya buɗe bakinsa yana ganin alama, wato wani akwai wani dafin ya tattaru a bakin annabi, in ma ta cikiyan ko kuma ta nan waje. Yawwa. So wannan shine hadisin ma na farko a yau, cewa wata mata ba Yahudiya. Wannan matan ya zo a waɗansu riwayoyi sunanta Zainab, ‘yar uwar Marhab. Marhab ɗaya ne daga cikin manya-manyan Yahudawa wanda suka yi yaƙi da musulunci a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Zainab bintul Harith, matan Salam ibn Mishkam. Malamai suna saɓani ko daga baya ta musulunta ko bata musulunta ba. Wannan matan Ita ce ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama nama, ta kawo masa ne a matsayin kyauta. A riwayar Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak daga hadisin Abu Sa'id Al-Khudri cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo masa abin, yana cikin jama'a, saboda haka yayi musu tayi, da suka sa hannunsu za su ci, sai Annabi ya ce, "Ku ɗaga hannunku, kuffu aydiyakum, fa inna udwan min a'dha'iha yukhbiruni bi annaha masmuma." Yace wani gaba daga cikin gaɓoɓin wannan akuya yana bani labarin cewa an sa guba a cikinsa, saboda haka ku cire hannunku. Sai suka cire hannunsu, sannan ya aika a je a kira wannan mata. Da aka kira wata, Annabi ya ce mata, "Wannan abincin da kika kawo mana, kin saka guba a ciki?" Sai ta ce, "Eh, na so ne in gwada, in kai maƙaryaci ne to na hutar da mutane daga kai, in kuma mai gaskiya ne kai to na san Allah maɗaukakin sarki zai sanar da kai." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ku yi bismillah ku ci." A riwayar Abu Sa'id al-Khudri sai ce muka ci kuma bai mana komai ba. Kuma al-Hakim ya ce wannan a wato isnadi ne sahihi. A wata riwayar ya zo cewa Bishir ibn al-Bara ibn Ma'rur ya ci wannan abun kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce su bari, shi ya riga ya kai baki, sai wannan guban ya yi sanadin mutuwarsa. Kenan Bishir ibn Ma'rur ya ci wannan, Ibn al-Bara ibn Ma'rur ya ci wannan guba, kuma a dalilin wannan guban ya kashe shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci, amma bai kashe shi ba, saboda ta yi haka ɗin ne don ta jarraba ko? To kaga ko Allah madaukakin sarki zai gaskata annabinsa. Sai aka ce wa Annabi, "To ba za mu kashe ta ba?" Sai Annabi ya ce, "A kara kashe ta, tunda ita bata kashe shi ba." Na haka ya ce kar a kashe ta. Mahallu shahid kenan a wannan hadisi. Gashi wani yayi yunkurin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya gaya wa Annabi, sai Annabi ya ƙyale wannan bai kashe shi ba. Kun ga akwai afuwa kenan ko? Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin mummunai, ya ba su dama a Alƙur'ani mai girma, in an kashe maka ɗan uwa kana iya ka yafe, ya baka dama ko ka ce ka yafe, ko kuma ka ce a'a, shi ma shi wanda ya kisan a kashe shi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum alqisasu fil qatl, ko al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, amma faman 'ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum. Allah ya ce an wajabta muku daidaito wajen ramuko idan aka yi muku kisa, shine alqisasu fil qatla, dangane da waɗanda ake kashewa an wajabta muku daidaito wajen ɗaukan fansa. Ba za a kashe maka ɗa guda ɗaya kai ka ce to ɗanka daidai da yake ‘ya'ya 10 a ƙabilar wancan da suka kashe kawa, a kashe ɗaya kai ka kashe 10. A'a. Ko a kashe mace, ka ce a kai mata a naka ƙabilar ko a danginka Daidai suke da mazaje a wancan kabilar ko wancan dangin ba. Ba za a kashe bawa ka ce a kai za ka kashe 'ya'ya ba. A'a, a daidaita. Ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi, mace ma in ta kashe mace za a kashe ta, bawa in ya kashe za a kashe shi, duk wanda ya kisa za a kashe shi. Sannan sai Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay, duk wanda aka yafe masa, aka yafe masa jinin dan uwansa, kuma aka cire masa wani abu da komai ƙarancin abin da aka yafe masa ko ba duka ba, to kai wanda ka yafe ɗan, to ka bi shi a hankali sannu sannu. In diya ne zai biya, to a bi shi a hankali ya biya diyar, kar a matsa masa ta yadda ba zai iya ba. Kai kuma wanda aka sauke maka kisa aka ce ka biya diya, to kuma ka kyautata. Shine wannan fattiba'un bil ma'ruf, wannan kuma ada'un ilaihi bi ihsan. Ka isar da diya ɗin nan, ka bayar da shi ta hanya mafi kyau. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sassauci ne daga Allah madaukakin sarki.